Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ciki Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai magana mana magana ne akan yadda za ka hana kowa ya kira ka a cikin wayarka ba tare da ka kashe wayarka ko ka saka ta a flight mode ba. Kamar yadda kuka sani, akwai lokacin da zai kasance kana son ka huta ko kuma baka so wani ya kira ka. To kuma yawanci gaskiya sai dai mutum ya kashe wayarsa, kuma kaga idan ka kashe wayarka zai zama da cewa ba za ka yi wasu abubuwa da kake da buƙatar ka yi ba a wannan lokaci. Ko kuma ka saka ta flight mode. Idan ka sa waya flight mode, zai zama da cewa ba za ka yi using da data ba, amma kuma ba za a kira ka ba. To insha Allah zan nuna maka yadda za ka tsaida wannan kira, sannan kuma ya zama da cewa za ka yi amfani da wayarka, duk abin da ka ga dama za ka yi da wayarka, tun daga kama daga kan kira. In ka ga dama za ka iya kiran wani amma ba za a kira ka ba kai, kuma za ka iya kira kai. Sannan kuma za ka yi duk wani browsing da sauran social media ba tare da ka samu wata matsala ba. Da haka, domin ganin yadda za ka yi wannan aiki, sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda bai danna alamar nan ta subscribe ba ya daure danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, YouTube za su sanar da kai. Na kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Idan kana so ka gudanar da wannan aiki, kawai za ka zo dialer ta kan wayarka, wato wajen da za ka kira, wannan da ake kira kenan. Da ka zo za ka danna kamar haka, za ka sa *21*. Da zarar ka danna ka, sai ka zaɓi lambobi guda huɗu, sai kawai ka saka su kowane kala ne ma. To mu za mu yi amfani da 00. Ga 00 nan guda huɗu. Kawai bayan na gama saka, sai in danna hash. To a ciki za ka zaɓi wani SIM card za ka yi wa wannan abu, za ka zaɓa ko SIM 1 ko SIM 2. To ni bara zaɓi SIM ɗaya, bara in zaɓi SIM 1. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga da na danna, gashi nan sun ce "Call forwarding registration has successful." To yanzu na riga na yi activating ɗin wato wannan abu, ko mutum ya kira ni sai dai kawai ya dinga jin ana, sai dai kawai ta ce mai call forwarding, ba za ta taɓa shigowa ba har na gama abin da zan yi. To bayan ka saka wannan abun kuma za ka dinga tunanin to ta yaya za ka yi ka cire shi, domin za ka saka shi ne temporary, ba wai za ka saka permanent ya kasance cewa ba wanda zai ƙara kiran ka ba. Dole za ka so ka cire wannan abu. To ta yaya za ka yi ka cire? Yadda za ka cire shi ne kawai za ka ƙara danna nan gurin, sai ka rubuta hash, sai ka sha 21, sai ka danna hash, sai ka zo ka danna alamar kira. Wannan layi wanda ka danna wa wancan lamba na farko, sai ka danna shi, sai ka ɗan jira jim kaɗan haka. Bayan kai tsaye sun gama yin komai da komai, kai tsaye za su turo. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce "Call forwarding service has been disabled." To already na riga na cire shi. To haka ko da yaushe idan kana da buƙatar hutu ko kuma baka son yawan surutu, kana so ka ɗan huta, baka son wani ya kira ka, to kawai kai tsaye zaka iya dakatar da shi. Sannan kuma ba ma iyakacin dakatar da kira ba, za ka iya dakatar wa da mutum ɗaya kira. Da zamana cewa akwai wani wanda kake so baka so ya kirawo ka, ko abokinka ne ko wani abu, ko yana so ya anshi wani abu a wajenka, to baka so ya kirawo ka, to akwai da za ka yi. Abin da za ka yi shine za ka danna *21*, sai ka zo ka saka lambar wayarsa. Misali an sa lambar waya kawai. Kamar yadda kuke gani, ina tunanin dai lambar nan ta cika. Kamar yadda kuke gani, wannan lambar waya ce. To in ka danna hash, to kawai kai tsaye za ka tura a layin da kake so kai kira ka ta shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce "Call forward registration as successful." To kawai kai tsaye gashi nan sun riga da sun cire min wato wannan abu da na saka. Already yanzu in ya kira ni ba ta shiga da wannan lambar. To idan ina so in cire kuma, zan sa *21#, sai in saka *21#21*, ko kuma in sa 21 hash, sai in danna haka, sai in tura MTN SIM 1 ɗina wanda na yi active ɗinsa. Sai ka ɗan jira. Kai da bayan ya gama su turo maka da cewa sun riga da sun cire shi ma zai iya kiran ka. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da kai sosai sosai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ma har sun turo.
Ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.